Akwai mutane da yawa da za ku ga suna son bullying, suna son takura mana. Haka kawai. Mun san cewa akwai wa'anda ba su son ka, mun san cewa akwai mutanen da zaka ga jinin ku bai haɗu ba. To amma me yasa wasu sai su sa ma ransu takura ma ɗan adam? Sai kaga sun ɗauki rai mutum ɗaya su ci gaba da takura mishi, takura mishi, takura mishi. Yaya za mu yi da irin mutanen nan? Wala abin da nake so ku sani shine mutanen nan su ne ake kiransu bully. In dai ka san cewa a baya babu abin da ya taɓa haɗa ku da su, in ka san cewa baka taɓa yi musu wani abu da zai cutar da su ko na mugunta ko wani abu ba, zuciyarka fara ce tas, to sai ka ƙyale su. Ku lura da cewa yawancin mutanen nan akwai kishi, akwai baƙin ciki, akwai wani abu da suke gani a tattare da kai da suke jin haushi, me yasa kai kake samun shi. Wani lokacin murmushi za ka ji su jin tsanai ka, farin cikin da Allah ya baka wani lokacin shine suke tsana. To irin mutanen nan sai ku gane cewa duk wani mutum da yake son takura ma wani, yake son ɓata ma wani, yake son saka wani cikin wani situation da baya so, to ku tuna cewa yana baku glimpse ne, yana dan baku haske ne ta cikin abin da ke faruwa da shi a ciki. Yawancin mutanen za ku lura cewa they are not happy people, ba su cikin farin ciki, ba su da yalwa, suna tattare da wani kunci da wani abu a tattare da su da yake sa in sun ganka yake tuna musu da kuncin nan nasu, yake sa musu kawai sai su ji kai da kake da abin nan da suke buƙata, sai su ji sun tsane ka. To me ya kamata ku yi? Kada ku ba su wannan abin da suke nema. Suna so su ganka kai ma ka zama ko kin zama irin su, to kar ku zama. Ya zama na cewa kun zauna kun tambayi kanku, me yasa bawan Allah nan ko baiwa Allah nan take mana haka a koda yaushe? Idan kuka ba kanku ansa, sai ku tambayi kanku, me yasa suke sa ni nike jin yanda nike ji? Me yasa suke sa ni in ji haushi? Me yasa suke sa ni in ji duk wani emotion da kake ji, duk wani abu da suke dagowa a jikinka, me yasa suke triggering ɗinka? Sai ka da ka tambayi kanka, to menene zan yi da zai zama cewa power nan na emotion ɗin nan da suke triggering in me, na karɓe shi, na karɓi power na? Saboda idan kai responding to them, ka ɗauki power ka ka ba su. Aiki ne za ka yi tukuru a kanka yanda zai zama na cewa in suna abin nan sai dai ka ringa tausaya musu, sai dai su ringa baka dariya. Kada ka sake ka ba su wannan ƙarfin nan naka da power nan naka. Ya zama na cewa duk abin da za su yi sai dai ka kalle su ka yi murmushi, ko kuma ka kalle su suka tausaya musu, saboda ka san meye suke ciki. Kada mu manta mu zama mutanen arziki, kada mu manta, kada mu yadda mu cutar da wani.